Bismillahirrahmanirrahim. Amara ƙirjin biki. Babi na 7, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Amin wa alaiki salam, sunana Dr. Hakim daga asibitin Katsina, babban asibiti. Namban da na kira ki na ɗazu, mai nambar ne suka yi haɗari a hanyar su ta shiga Maraɗi. Ta samu mummunan rauni a ƙafarta, don Allah ku zo cikin gaggawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya, Dakta? Katsina kuma hanyar Maraɗi? Za mu zo yau insha Allah. Mahaifinta, karka damu, akwai kuɗi, ka yi komai. Duk ta ruɗe, uwa uwa ce. An kira iyayen Sadiya, su ma suna hanyar su ta zuwa, yayin da su kan ma ba su san wa ke kansu ba. Da sassafe ta tashi kamar yadda ta saba, ta wuce kicin tana ta dube-dube, yayin da ta ga tana da komai. Dankali ta fere tare da yayyankawa, ta ɗaura suya, sannan ruwan tea, ta kuma ɗaura miyar ƙwai. Kankace mai ta gama komai, ta wanke komai, ta jera a ɗakinta. Ta wuce ta yi wanka, ta saka wata baƙar doguwar riga mai kyau, tana ta ƙamshi. Ta sake haurawa sama, still bacci yake yi, shi kam ta ƙura ma shi idanu, yayin da ta ji tana son mijinta. Kunya ce kawai take sa ta ta kasa sakewa, amma duk macen da ta samu Ramadan a matsayin miji ta gama morewa. Ga shi da fara'a, bai da kuma saurin fushi. A hankali za ta kai hannunta fuskarsa tana so ta taɓa shi kuwa da ya daɗe da tashi tun zamanta ya sake narkewa, yana jiran ta matso kusa da shi. Tana ɗan shafa sajensa tana murmushi, ta ƙaraso har ƙirjinsa. Shi ko baya so ya motsa don baya so ta daina. Da ya ga tana ƙoƙarin ɗaga mai hankali ne ya buɗe idonsa a hankali. Caraf suka yi ido huɗu. Kunya ce ko maye, na rasa ganewa. Tana shafarsa ta yi maza za ta cire hannunta, ya cafke tare da jawo ta ta faɗo. Ya sa jiki ya shiga shinshina ta, yana mata magana ƙasa-ƙasa. Kina ta taɓa ni, ko na miki yanzun? Harshensa cikin kunnenta ya zura, a hankali yana hura mata iska. Haka dai ya dinga narka ta ta yadda ta kasa motsawa, ya ƙanƙame ta a jikinsa yana ɗan maida numfashi. Ina son ki, Ruƙayya. Ta wani lumshe idanuwanta ya ɗago ta, ta rufe fuska da tafin hannunta. Ya matso ya ciji tafin hannun suka sa dariya. Ya miƙe ya shige toilet yana ɗan leƙenta, ya sake kama ta tana shinshinar filon da ya kwanta a kai. Ya yi murmushi ya shige wankansa. Yayin da ya gyara ɗaki ya shiga ƙamshi. Ta ciro mai riga da wando, wandon baƙi tare da jan riga haɗaɗɗiya. Ta sauko ƙasa tana jiran shi a dining table. A hankali bayan ya kintsa ya fito cikin adon shi ya ƙaraso gare ta. Murmushi ta masa yayin da ya zauna ta zuba mai abincin nan. Yana ci yana mata murmushinsa. Yayin da suka kammala ya riƙo hannunta suka haura sama. A hankali ya ajiye ta a gadon shi yayin da ya zauna kusa da ita yana kallon ta. A hankali ya soma shafa ta, idanuwanta a lumshe yake. Tana ta fargaba don ji take yi jikinta yana rawa. A hankali ya zame mata rigarta. Riƙe shi tai tana hawaye. "Please." Shh, ya ce mata. Ya zame rigar nan a jikinta tana ta kuka. Ya gama raba ta da komai. Duk ya bi ya gigice mata. A hankali ya dinga sarrafa ta, duk ya bi ya kiɗime. Yana ta surutai har kuka yake yi tsabar daɗi. Ya same ta cikakkiyar mace, yana ta rarrashinta. Ya mata wanka ya dawo da ita, yana ta lallaɓa ta yana rarrashinta. Kuka take yi masa, yana ta shashafa ta yana kissing ɗinta a hankali. "I'm sorry baby, ba zan sake ba. Wayyo, da zafi ko?" Ta ɗaga kanta, wajen yana mata zafi. Ya shafo wajen, "Sorry, zai daina, ki yi bacci." Ya dinga rarrashinta har suka yi baccinsu tare cikin aminci. Su Hajiya sun ƙarasa Katsina cikin gaggawa. Ta ga Hajar kwance ƙafar nan a ragargaje abin ƙyama. Kuka ta shiga yi. Yayin da dakta ya ce Hajiya aiki za a yi mata domin ƙafarta ta lalace. Sai an yanke mata, in ba haka ba zai affecting cinyarta. Za ku sa hannu a wannan takardar. Dadinta ne ya sanya hannun suna kuka, yayin da Sadiya kuma aka yi da ita ɗakin mahaukata don ta samu taɓin ƙwaƙwalwa sakamakon jinin da ya haɗe da ƙwaƙwalwarta. Ana ta ƙoƙarin ganin ta saisaita, dakta ya ji labari ya ɗauki Ruƙayya da Arfat da Hajiyansa suka wuce, dukkansu suna kanta. Dakta, ka yafe min don Allah, ka maida ni ɗakinka in mutu a hannunka. Sanadiyyar zuwa gidan boka don a raba ka da Ruƙayya ta sa ni wannan haɗarin. Na yi niyya ne a shigar min da ita jeji ta tagayyara, ta yanda zan mallake ka ni kaɗai, sannan kuma ni na juya mahaifata don kar na haihu, sabida kar yara su hana ni zuwa gidan biki. Ka yafe min. Ruƙayya, ki yafe min. Hajiya, Daɗi, ku yafe min don Allah, mutuwa zan yi. Dukkansu sai da suka yi kuka a wajen tsabar tausayinta da suka yi. Hajiya Ismaha da Hajiya Aisha suna ta kukan nadama. Dakta ya ce na mai da ke ɗakinki kuma na yafe miki, Allah ya miki albarka. Ta yi murmushi, kowa ya yafe mata. Tana ji tana gani aka shiga da ita ɗakin tiyata tana ta kuka. Kowa ma na wajen kukan yake yi na tausayin Hajar. Dakta ya rasa sukuni, ya rasa yadda zai ma rayuwarsa. Yana son Hajar har yanzu. Awa 1, awa 2, awa 3, awa 4.
Aka fito da ita an yanke ƙafar nan tana kwance tana barci. Kowa na wajen kuka yake yi. Yayin da Sadiya ita kam hauka tuburan take yi don har duka take yi. Bayan shekara 6, Hajar tana zaune a kujera yayin da sandarta take gefenta. Tana ɗan karanta jarida. Arfat ya biyo Hajar ƙarama da gudu suka ƙaraso, yayin da Khalifa da ke rarrafe yake ta biyo su da gudu, shi ma suka ƙaraso. Hajar ta ce, "Lafiya Arfat ka biyo ta?" "Momi ita ce ta tashi momi na daga bacci." Hajar ta ce, "Ni ma momi na ne ai ko momi?" Hajar ta ce, "Momin kowa ne a gidan nan har da ni." Dakta da ya shigo ya ce, "Ni ma har da ni." Yaran suka zo a guje. Ya ce, "Ina mamanku?" Tana ɗaki. Ya ƙaraso ya tsuguna a gabanta ta ce, "I love you." Ta yi masa dariya. "Me too dakta na mijin mai ƙafa ɗaya." Dariya suka sa suka tafa. Ruƙayya ta yi murmushi dukkansu suka juyo. Ya ƙarasa ya tallabo zungureren cikinta na 'yan biyu. Ya ce, "I love you." Ta ce, "Me too dakta mijin 'yar aikin gidan shi." Suka yi ta dariya suna nishaɗi suna zaman su lafiya a gidan ba tashin hankali. Ba wani hayaniya tamkar ba kishiya da kishiya ba. Abin gwanin kyawu. Ismaha tana bakin titi tana soya ƙosai, yayin da Aisha take soya cincin duk sun yi baƙi sun koɗe. Rayuwa ta caɓe musu. Wata danƙarerriyar mota ce ta tsaya a gabansu. Wa za su gani? Hajiya Ruƙayya ce bayan motar ta ko 'yan biyunta ne suna barci a baya. Kyawawa da su mata. Suka ƙaraso ta ce, "Hajiya Ismaha, Hajiya Aisha, ku ne haka rayuwa ta mai da ku?" Cikin kuka suka ce, "Rayuwa ce, a hakan ma mun gode Allah. Ruƙayya ki yafe mu ki duba yadda rayuwa ta mai da mu." Ta ce, "Yau ina motocinku, ina tarin ƙawayenku, ina tunƙahonku da matsayinku, gwalagwalanku duk babu. Wannan ya zama ishara ga mata masu irin halayyarku. Ku shiga mota mu je gida." Suna kuka ta tafi da su, ta ba su gida ta ba su aiki mai kyau. Rayuwa ta dawo sabuwa. Tana kwance tana bacci dakta ya shigo yana kallon ta. Murmushi ya haura ya tashe ta ya shiga mata cakulkuli tana ta dariya tana ihu. "Wayyo wayyo!" Hajar ta yi murmushi ta wuce ɗakinta ita ma cikin yara suna ta dariya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Amara Ƙirjin Biki. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Na kamar ba ku bibiye shi sosai ba, amma dai koma dai menene an riga an gama. Insha Allah littafanmu na gaba za mu a cikin waɗannan ku zaɓi wanda za a kawo muku mu haɗu a comment section. Ku yi comment fa, in ba ku yi ba ba zan kawo cikinsu ɗin ba. Da karuwa ce, da a dalilin kishiya, da ƙarshen alewa ƙasa, da cikin aljani, da kuma a dalilin social media. So waɗannan littafan guda biyar a cikinsu sai ku zaɓi waɗanda za a kawo muku. Mun gode, mun gode, mun gode. Amma kuma dukansu waɗannan guda biyar ɗin suna da daɗi. To amma dai ba zan yi shiru ba tunda bai kai minti 10 ba, ina da sauran minti 2. Yauwa masu cewa a ci gaba da ƙarshen alewa ƙasa ina gani abin da ya sa littafin na da ne da yawa ba a bibiyar shi. In kun lura mutane kaɗan ke bibiyar shi. Part 1 ɗin shi har yanzu mutum 200 bai saurare shi ba. Kuma ina ga an yi kusan sati 2 ne ma ko mun shiga na uku da ɗora shi. So haka part 2 ɗin shi, part 3 ɗin shi ma har yanzu mutum 100 ba su saurare shi ba. To kun ga shi ba a cika bibiyar shi ba, an fi son labarin da za a kawo soyayya, ana sharara muku ƙaryar gidaje da motoci da kuɗaɗe, wanda kuma wani ma abin ba samu ake yi ba. To Allah dai ya sa mu dace, amin ya Allah. Kada dai ku manta ku ci gaba da subscribing Tutar Arewa TV, share and like. Mun gode sosai, ina ganin comment ɗinku sosai. Lujjaina yauwa Lujjaina da Usman Usman da wani MM da Aisha Takwara da ga su nan da yawa dai da yawa mutanen duk na manta sunayen wasu. To duk ina ganin dai comment ɗinku alhamdulillah ina godiya sosai. Mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode. Kar ku ce na cika ku da surutu sai nake ya kai minti 10. Shi ya sa yauwa da Muna Alhajam, Muna Alhajam da Sabrin, Sabrin Muhammad. Yauwa Sabrin, eh Sabrin Muhammad. Muna Alhajam. To wannan sunan ko na mace ne ko na namiji ne ga dai shi nan ban sani ba. Da wani Madam Hamza. Madam Hamza. Madam kenan ko ake nufi.
To masha Allahu dai bari in tsaya haka nan to. Bari in tsaya haka nan da Usman Usman shi dama na faɗe shi. Ai Usman Usman bai tsallake comment. Da Zara Bukar da Sabrin Muhammad duk ba ku tsallake comment. Da wani Malik Oga Abdulsalam Amina yauwa kina cewa a ci gaba da Mijin Jalila. Mijin Jalila ba a bibiyar shi sosai. In kika duba za ki gani kusan wata ɗaya da sanya shi akwai wanda wata ɗaya ma ko cikin na biyu, amma za ki ga akwai wanda mutum ma 100 har yanzu bai saurare shi ba. Amma na ga shi ma kuna son a ci gaba da shi, to insha Allahu zan samu lokaci na karanto shi. Na gode sosai. To yanzu shi kenan bari in bar ku haka nan. Da wata Ummi ta Ali da Maimuna Tinni. Sai an jima ku.